الرحيم. الله على النبي الكريم وعلى آله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid. Na'am.
قال:
Ya ce
ورأيت بخط الشيخ جلال الدين السيوطي عند بعض أصحابه وهو الشيخ عبد القادر الشاذلي مراسلة لشخص سأله شفاعة عند السلطان قايتباي.
yake yake cewa na gani da rubutun Jalaluddin, shine Imamu Suyuti, a gurin shashin almajiransa shine Shehu Abdulkadir Arshazali, wato murasala da suka yi da wani mutum da ya tambaye shi da ya nema masa alfarma a gurin wani sarki na wani gari Ƙaitabai.
ونصها:
Nassin ita, wato abin da wasiƙar,
اعلم يا أخي أنني اجتمعت برسول الله صلى الله عليه وسلم
abin da yake gaya masa yake cewa ka sani ya kai ɗan uwa na, haƙiƙa ni na haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ila waqti hadha, zuwa lokacin nan, lokaci na wannan.
75 مرة يقظة ومشافهة.
Yake gaya masa ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so kamar 75, wato ya ƙazatan, yawwa, ƙuru-ƙuru. Muje.
ولولا خوفي من احتجابه صلى الله عليه وسلم عني بسبب دخولي للولاة لطلعت القلعة وشفعت فيك عند السلطان.
Ya ce da ba dan tsoro na kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faku gare ni ba, in ji shi wannan shashin sahabban Imamu Suyuti yake faɗa. Ya ce da ba don tsoro na kan manzon Allah ya faku gare ni ba da sababin shiga ta gurin masu mulki, ya ce wallahi da na yi tsinkaye zuwa gurin fada shi wannan sarki kuma in nema maka alfarma a gurinsa.
وإني رجل من خدام حديثه صلى الله عليه وسلم وأحتاج إليه في تصحيح الأحاديث التي دفعها المحدثون من طريقهم.
Ya ce kuma haƙiƙa ni mutum ne ina daga cikin hadimai na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ahtaju ilaihi fi na'am.
نعم، وأحتاج إليه.
Kuma ina buƙatuwa daga shugaba sallallahu alaihi wasallam gurin inganta min hadisi wanda malaman hadisi suka ba a fasu ta hanyar su, wanda gashi ingantatti ne amma kuma an sun ba a fasu. Wala shakka.
ولا شك أن نفع ذلك أرجح من نفعك أنت يا أخي.
Ya ce babu makawa cewa amfanin wannan shine mafi rinjaye daga amfaninka ya kai ɗan uwana. Kaga sai ya ƙi saboda shigarsa gurinsu, wato zai iya ɗan taɓa imaninsa, kuma haka yake idan ba Allah wanda Allah ya wa baiwa ba, wanda Allah ya taimaka, Ubangiji ya ba shi ƙarfi na ruhi ko yake da wani izini gurin yin haka. Da yawa za ga idan mutum yana yawan shiga gurin masu mulki to sai ga dada da imaninsa ma sai ga an samu rauni. Sai da kuma irin wanda suke manyan bayan Allah, wasu za ga wanda suke da izini cikin wannan ɗin, wanda duk inda suka je shigar su waje ma sai ga sai dai su inda barna ma take ta rasi. Yawwa, amma ga wanda yake musamman ga muridi, in ya fiye shiga gurin wa'an musamman azzalumai, cuɗanyarsa da su kuma sai ya zama kuma irin ɗan hasken da yake ci a cikin zuciya kuma sai su tafi da shi. Yawwa, saboda satar ɗabi'a ko almar'u ala dini khalilihi.
قال: يعني الشعراني رضي الله عنه:
Ya ce yana nufin shi Shehu Sha'arani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa.
ويؤيد الشيخ جلال الدين في ذلك ما اشتهر عن سيدي محمد بن زين المالك لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa shi Shehu Jalaluddin Imamu Suyuti yana ƙarfafawa a cikin wannan abin da ya zamo ya shahara a gurin Saidi Muhammad bin Zain, wanda yake madihin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أنه كان يراه يقظة ومشافهة.
Shi ma Allah ya masa baiwa yana ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama a halin kuru-kuru. Walamma hajja.
فلما حج كلمه من القبر.
Har yayin da ma da ya zo aikin hajji, wato ya zama ya samu kuma wato Allah ya buɗe masa ruhinsa, ya samu zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama ta cikin raudarsa mai alfarma.
الله أكبر. الله. ولم يزل هذا مقامه حتى طلب منه شخص أن يشفع له عند حاكم البلد.
To ya ce wannan shine ya samu wannan, Allah ya masa baiwa da wannan, har sai yayin da wani mutum ya nemi ya masa alfarma a gurin wani mai mulki na wannan gari.
فلما دخل عليه أجلسه على بساطه.
Yayin da ya shiga gurinsa ya zo da shi kan shimfiɗarsa.
فانقطعت عنه الرؤية.
To sai aka yanke masa kuma wannan ru'uya, kuma sai ya rabu da ita saboda shigarsa gurin masu mulki.
فلم يزل يتطلب من رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تراءى له من بعيد.
Bai gushe ba yana ta neman wannan daga saduwa akan ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai da kuma ya zo ya zo kuma yana shuhudinsa kuma sai daga nesa kuma.
فقال: أتطلب رؤيتي مع جلوسك على بساط الظلمة؟
Sai ya ce, ya ce kana neman ganina tare kuma da zamanka akan shimfiɗa ta duhu.
لا سبيل لك إلى ذلك.
Ya ce to ai babu makawa gare ka zuwa wannan, babu samun ka wannan.
فلن يبلغنا أنه رآه بعد ذلك حتى مات.
To labari bai isan mana ba cewa ya gan shi bayan wannan hatta mata har sai hayyarsu. Alhamdulillah.